Nagarta, nagarta, nagarta ikon Allah ce. Wa zai ki nagarta, ku ce ba zai zama mai riba ba. Abu mai daɗin kalla, wataran shi ke sa ƙwalla. Ido gwanin annuri ne, daɗi yake ji in ya ɓulla. Ita kuwa zuci in ta alkhairi ce, mai shi in ya zo sai an kalla. Abdu mai kyau da nagarta, kallonsa ba zai damu ba. Daji ba a yi masa shinge, mai kirki ba a yi masa ƙage. Kowa shuka shi zai tuge, mai kawa shi ne zai burge. Mai wayo ba a yi masa coge, macuci shi ne ke kwange. Ikon Allah, ikon Allah ne, to kenan bai zama wasa ba.
Baba, na zo maka da wata magana ne ina son faɗa maka. Kuma ina tunanin kamar ba za ka amince da maganar ba.
A'a. Ta yaya ba zan fahimce ka ba? Ni mahaifinka ne fa Nasir.
Abba na gode. Abba dama ina so ka biya mun kuɗi in tafi Turai in je in buga ƙwallon ƙafa.
Ƙwallon ƙafa kuma Nasir?
Eh Abba.
To ai ni ban ji ko a layin nan ana maganar ka ba. Ba sai waɗanda suka iya ne suka ƙware ake ɗaukan nauyinsu su tafi Turai ba?
Abba na iya ƙwallo sosai fa. Wallahi duk anguwan nan ma gaba ɗaya zance na ake yi.
To ni dai ban ji labari ba kuma ba a taɓa faɗa mun ba. Don haka ka yi haƙuri zan yi bincike a kai. In har abin da ka faɗa haka ne ka ƙware a abin, to sai mu san yadda za a yi a ɗauki nauyin naka ka je. Amma fa ka sani Nasir, ƙwallon ƙafa ba sana'a kirki ba ce. Saboda daga lokacin da ka samu wani tsautsayi ka gurɗe, to fa sai dai ka dawo ka zauna a gida.
Abba, wanda ba su da fitness ne suke samun wani tsotsayi, amma ni dai ina exercise sosai.
Ba wai marasa fitness ne kawai tsautsayi yake hawa kansu ba. Da ƙarfin naka da iyawar taka in tsautsayi ya hau kanka dole ne abu ya same ka kuma ka dawo ka zauna. Shi ƙwallon ƙafa da kake gani babu satanti. Abu ne kawai lalube a duhu, in Allah ya taimake ka har ka gama lami lafiya to shikenan. In kuma wani abu ya same ka kamar yadda na faɗa maka, dole ne ka dawo gida ka zauna.
To Abba, ni dai ina so a taimaka mun dan Allah, a kai ni Turan nan.
To shikenan, babu matsala. Ka je zan yi bincike a kai kamar yadda na gaya maka. Duk yadda aka yi za ka ji daga gare ni. Tashi ka je.
To, Allah rufa asiri. Na gode baba.
Yawwa. Hai, ikon Allah. Me yake faruwa a gidan nan ne? Daga wanda zai kawo min maganar sana'ar da ba a santa ba, sai wanda kuma ya ɗauko ƙwallo. Me yake faruwa ne? Sana'ar ƙwallo ko ai ba satanci. Babu. To, Allah dai nuna mana mafita kawai.
A'a. Kai, abokina.
Gaskiya mama wallahi in ban da kai ne Allah ba wanda zai min irin wannan. Jiya ba sai ƙarfe 3 na kwanta.
Kaga da Allah abokina, ka kwantar da hankalinka tun da kaga na zo nan wallahi alkhairi ne. Ko? Kuma zuwa na nan yana da dalili.
To ya aka yi?
Babanmu ne ba ni na tambaye shi ba, ya ce zai bani jari in fara harka. Kuma sai ya tambaye ni harkar da nake so ne, ni kuma fa ka san irin harkar ka fa nake so fa. Kaga ba zai yi na faɗa mai ba, shi yasa ya ce in kawo mai abokin da za mu yi wannan harkar tare.
Kai mama, ka san ni fa bana son jagwal da jagwalgwalo.
Kaga da Allah kada ka damu, ba jagwal bace, kawai nuna mai za ka yi fatauci kake yi, kake zuwa kake siyayya kake dawowa.
To kai Idan ya tambaye ni abin da nake sa ruwa fa?
Wannan ai abu ne mai sauƙi. Ce mai za ka yi babu wani takamaiman abin da kake sayarwa, sai ka ɗibi jiki ka je Kotono ko Lagos ko can Ghana tukunna za ka ga abubuwan da ya kamata a ce ka siya, tunda abin da ya fi riba dole shi za ka siyo a can, ko ba haka ba? To abin da nake so ka yi kenan.
Mamman, ina tsorace maka harkar mu ta kada ka ga wai ina sayan gidaje da filaye ka zata wai daɗi nake ji. To wallahi na faɗa maka dafi nake haɗiya. Duk ran da kwana haɗi mai yawa to wallahi sai na amayar da shi. Ka kiyaye.
Kaga da Allah ka kwantar da hankalinka. Saurin me kake yi? Ai tun da na ce maka zan iya, wallahi zan iya. Kai na rantse da girman Allah, wallahi zan iya yi. Kai ni fa da kake gani, in dai akan kuɗi ne zan iya yin komai.
To shikenan, kar ka damu, za mu ci.
Yawa abokina, ciao ar mai kare mai rago mai damusa a bayan kango. Kai kowa ya bi ka yayi asara. A radu ko bai ta kuɗi ba to sai yayi ta sallah. Ga gidanku ga masallaci amma ke kwana.
Nagarta bambar kalma, zumunta sai ta kama, aminta alkhairi ya fi mugunta.
Khalifa, ka iso?
Na iso, barka.
To sannu da zuwa. Zauna. Bismillahirrahmanirrahim. Khalifa, na kira ka ne domin in yi maka tambaya. Kana so ka ci gaba da karatu ne ko sana'a kake so a nema maka?
Ni ban da zaɓi, duk abin da aka zaɓa mun ina maraba da shi, kuma zan yi iya bakin ƙoƙarina.
Na san kana yi mun biyayya, kuma in na faɗa ba za ka tsallake ba. Amma this time around ina buƙatar ra'ayinka daga zuciyarka, bakinka ya furta.
Na fi so na ci gaba da karatu.
To ya yi kyau. A gida ko waje?
Ba ni da zaɓin guri, duk inda na samu burina dai na yi karatu kawai.
To haka ya yi kyau. Za a nema maka insha Allahu, za ka ci gaba da karatu. Allah ya yi albarka.
Amin amin, na gode. Allah ya ji ƙan magabata.
Amin. Safwan, zan baka minti 3 a cikin abubuwa guda uku ka zaɓi wanda kake so. Na farko karatu, sana'a ko kuma aiki. Wanne kake buƙata a ciki?
Gaskiya baba, na fi son karatu a ƙasar Amerika.
Kafin mu kai ga inda kake so ka yi karatu, ka dai zaɓi karatun shi kake so ka yi.
Eh, amma a ƙasar Amerika.
Me yasa sai a ƙasar Amerika?
Baba, sun fi ba da ingantaccen ilimi.
To har ƙasar Ingila?
Sun fi ƙasar Ingila sosai.
Amma yaya aka yi kasancewa ƙasar Amerika ta fi Ingila ba da ingantaccen ilimi?
Ina tare da abokin da ya karatu a can, shi ya bani labarin haka.
Very good. To ka kawo shi da Allah, akwai tambayoyin da zan mishi. Ya na ga kana noƙe kai?
Ah, za mu zo da shi, za mu zo gobe ko jibi.
Nagarta ta fi nagarta, an cire zancen gizo kenan. Ba don mutuwa ba da kowa sai ya cire tsoro.
Yaro kama kara, tun kafin bakinka ya furta na san inda ka dosa. Ba ni da ido a abin da ya shafi ƙwallon ƙafa, amma ya zama wajibi in bincika in ji yaya rayuwar masu yin ƙwallon ƙafa take. Yaron da bai wuce shekara 25 ba a duniya, amma baka da wani aiki sai jin waƙoƙin Turawa da kallon hotunansu. Kuma a haka kake ce min kana sha'awar zuwa ƙasar Amerika ka yi karatu? Kaga ba a yi aune ba sai dai a tsinto shi a cikin mawaƙa.
Ashe Khalifa ne kawai tunanin shi yake tafiya daidai a gidana. Na gode Allah da ya nuna min hakan tun da raina. Da na mutu na bar gidana a cikin wannan halin, to tabbas ban sauke nauyin da Allah ya ɗora min ba.
Nagarta bambar kalma, zumunta sai ta kama, aminta alkhairi ya fi mugunta.
Wada? Ni fa saura iris in ce maka dawon yaya gidan nan ba alheri ba ne. Tun da ya dawo fa abubuwa suka tsaya. Ko sisi fa ba ya shigowa. To, wallahi akwai matsala. Allah akwai matsala. In dai a haka za a ci gaba, ni ba zan zauna ba, sai dai a ringa ci da ni sai ka ce tinkiya ko rago. Ba sa shiga ba sa fita? Ha ina wallahi da saki.
Ni da ganni ba inda zan je. Magana abinci. To duk inda zan je ai cikina ma kawai ya ishe ni. Don haka ni ina nan saboda abinci.
Ba inda zaka? To wallahi ni ƙauye zan koma. In ko kai kana nan to shikenan ka ci gaba da zaman ka kai. Wada ni fa Libya ma zan tafi kwanan nan. Allah.
Libya?
A to ga inda zan dinga haƙan gwal? Ga inda zan je kai da na tura ƙasa sai gwal? Ni na saba da kashewa. Wallahi ba zai yi ba. Allah da wannan rayuwa garan koma ƙauye.
To daga can ka tafi Siriya ma ƙarewa. Maganar talauci kake yi. To ƙasar ma gaba ɗaya ranka ta kafcewa aka yi. Matalauciya ce, talauci ne yake cikinta. Inda zan je ma ai mutuwar yawa kaka ce.
Kaka? To ai mu a ƙauye in ka ji an ce kaka to lokacin samu ne ba lokacin talauci ba. Kana nan ina Libya zan kira ka waya sai dan ka ɗaga ga +227 ka ce Haruna ya in ce ga na gonan Gaddafi ina haƙan gwal. Allah wallahi.
Ni kuma kafin sannan na zama komai a gidan nan ba.
Kai ka ta ci da kai, kai ba tinkiya ba, kai ba akuya ba. Ni hau bari in gaya maka yanzu na ma fara hango gonan Gaddafin, na fara hango ma tarin gwalagwale a gabana. Da an tona sai ga gwal. Labari ya riske ni.
Gyaɗan nan ma dan nake gaskiya ba ta kai ni ba, dan na fara ganin wani hazo-hazo. Bari in je in duba ɗan hantsin can. Ko ya kammala abin da zan ɗan sa a cikina.
Aikin kenan. Sai dai kawai mu zauna sai dai a ce mana gashi. Ai ta dana mana tura shinkafa a ciki. Kuɗi sun daina ba sa shiga ba sa fita. Wannan rayuwa ba za ta yi ba wallahi. Allah garan koma ƙauye wallahi in ci gaba da cin tuwon dawa miyan kuka ina bare ma. In dai wannan rayuwa haka za a yi. Daman jami'a ta ajiye ni sai in sai dakkan manja in tafi da shi ƙauye. Ba shi kenan ba?
Ya sunanka?
Baba, sunana Abdulmajid.
A layin nan kake kai ma?
Eh, a nan nake baya.
Allah sarki. Kai ne za ku yi kasuwanci tare da mamma?
Eh, gaskiya ne baba. Eh, ni ne. Amma ba kuɗi za mu haɗa ba. Kowa kuɗinsa daban zai siyo abin da yake so.
Hakan ya yi kyau. Ina za ku dinga zuwa kuma me za ku dinga siyowa?
Baba, Togo da Kwatano nake zuwa. Amma ba ni da takamaimai abin da nake saya. Har sai na je can sannan sai na ga me zan saya sai na siyo.
Wannan tsarin kasuwancin naka ya yi kyau. Yanzu kana ganin kamar nawa ya kamata ya fara da shi?
Ko ina ganin baba ai ko yar miliyan 20 ma ta ishe shi. In ya so ko daga baya in yana da buƙatar ƙari ko in abin ya kan kama sai a ƙara.
To, shikenan zan duba in gani. Na gode ƙwarai da gaske. Kwa iya tafiya.
Nagarta bambar kalma, zumunta sai ta kama, aminta alkhairi ya fi mugunta.
Baba, wannan shine Abdulmajid, mutumin kirki ne. Shi burinsa kawai ya yi kasuwanci. Ina za ka kasuwanci, ina za ka fito kasuwanci, haka yake. Shi sa ka ga tamu ta zo ɗaya da shi. Saboda ni daman duk mutumin da bai san ciwon kansa ba, za ka gani ban da alaƙa da shi, amma duk mutumin da na gane wannan mutumin kirki ne, to za ka ga tamu ta fi zuwa ɗaya da shi.
Ƙwarai na ga alama. Ai shi yasa na ga tun da kuka zauna Kake fara'a abinda baka saba yi ba ina kira ka.
Bari to in je raka shi.
To.
Nagarta bambar kalma, zumunta sai ta kama, aminta alkhairi.
Allah ka shirya.
Nagarta komai ka gan shi a tsare yake, kwatanta duk wanda ya gudu shi zai fake. Amai duk inda shi yake koyo ake, idanu shi ko gudun duka bako yake. Nagarta ita ko bata rushe tsarin tarbiyya ba. Nagarta bata kauce shafin haɗa kan al'umma ba. Nagarta bata zama halin dukkan bil'adam ba. Nagarta, nagarta.
20K, 20 mila, 20K, 20 mila, 20K, 20 mila. Ban mu kashe abokina. Gaskiya ƙwaƙwalwa ka tana mugun ja wallahi, ka ce kai ba iya ce ba a kanka, akwai tarin experience a kanka.
Da Allah saurara, me alakar ku da wannan karfan kafan wanda ya shiga gidan Shi.
Wai na Ogere? Kai da Allah kuku ne fa. Wallahi kuku ko sati bai da zuwa gidan nan ba.
Yanzu ku rasa wanda za ku ɗauko ya dafa muku abinci sai wannan karfa ɗin?
Wai yana da matsala ne?
Matsala? Ai kana jin matsala ɗaya kenan, matsaloli.
Haba! Ka ce munafiki ne, shi sa na ga yana ta leke-leke, yana ta leke-leke, ashe munafiki ne. Ka ce mun ɗaba kanmu mun ɗafa.
Maniri ne wannan, ba iya maɗafa.
Wai kana nufin Maniri ya fi muɗafa?
Maniri ai.
To dai da Maniri da muɗafa dole ka nemi tsari da su.
Muje, muje, muje.
Kai!
Ranka ya daɗe. Bismillahir rahmanir lafiyar kenan amma dai.
Lafiya ko na Ogere?
Allah ya baka nasara, muhimmiyar magana ce na zo ma da ita.
Shigowarka da na gani sauri sauri, gudu gudu, na fahimci akwai matsala. Allah dai ya sa lafiya.
Ito, lafiya kalau yanzu, gaban dai ake ji. Allah ya baka nasara, Allah ya taimake ka. Na ga mai sayi ranka ya daɗe da shi da Mamman a cikin gidan nan. A yanke wannan alaƙar.
Ko dai Abdulmajid?
Shi ɗin dai ranka ya daɗe. To ya kamata a yanke wannan alaƙar. Domin kowa ya san shi ba cikin unguwa ba kurin, gari gari, jaha jaha, lokal gamman lokal gamman, babu wanda bai san shi ba. Tantiri ne. Aikin rashin kirki dai bai wuce fashi da makami.
Fashi?
Ƙwarai kuwa. An kama su da laifin fashi da makami. Daga baya alƙali ya wanke shi, ragowar aka kai su kurkuku. To amma dai yanzu to tabar wiwi ita yake siyarwa. Kuma tabar wiwin nan da yake siyarwa baya sai da ƙulli-ƙulli ta sha, buhu-buhu. Haka ake ɗora su a roka da tirela ana saukewa.
Ka tabbata da wannan maganar da kake faɗa min na Ogere?
Ai ko a littafin tarihi Allah ya baka nasara aka buɗe aka duba za a ga wannan magana a gidan mutan da. Ranka ya daɗe, al'adar mutane ce in ka kyautata musu wanda ka fi kyautatawa shi fi cutar da kai. Mu ba za mu yi haka ba. Mu kullum muna roƙon Allah ya kiyaye mana zuciyarmu da wanda ya kyautata mana mu ma mu kyautata mar. Duk abin da na san zai cutar da ni kai ma ba zan bari ba. Allah ya taimake ka.
Na gode Ogere, na gode ƙwarai da gaske.
Ni ne da godiya.
Na gode da bani gudunmawa musamman game da tarbiyyar da nake a gidan nan. Na gode ƙwarai.
Kana ji na ko? Tun da kuka goye kare, to dole sai kun kula da bakinsa. Idan ba haka ba sai ya ciji kowa a gidan nan.
Kaga me sai? Ka fito ka faɗa min gaba gaɗi me kake so ka faɗa min akan na Ogere?
Ku san zaman da za ku yi da na Ogere ko ku kore shi ko huta a gidan nan. Ai mai hali irin nasa ba a zama da shi ko na minti ɗaya sai a cikin rashin sani. Kai na Ogere ɓarawo ne. Kai idan kuna da yara mata a gidan nan naku to wallahi ku yi hankali da su. Tab!
To wannan ai gwara zama da kunama da zama da shi. To na rantse da girman Allah lokacin barinsa gidan nan wallahi yayi.
Ga rashin amana kamar rayuwar duniya. Kuma tunda nake sai da taba, to ba a taba kama ni ba sai ta dalilinsa. Ina cikin bacci kawai sai na ga hukumar NDLEA ta durgo gidana. Ta dalilinsa suka kama suka naɗe ni suka tafi da ni.
To wannan a 'yan wahalan ma ba ƙaramin bala'i ba ne. To na rantse da girman Allah barinsa gidan nan yayi. Saboda wata rana abin da ya ma ni ma kaina zai dawo.
Yau haka nake so kai min, na fi so ma. Bari in baka wannan abu ka ɗan murza mana.
A wai kai ta yaya aka yi kasancewa already ni kaina ya riga ya gama zafi?
Tun da ka fara mu'amala da ni ai kai nisa.
To yau kalar style ɗin da zan yi daban take saboda irin kalaman da ka faɗa min da su zan yi mu'amala. Hai!
Ai na ga halin da kake ciki.
Wallahi wa inna ilaihi. Baba, akwai babban matsala fa a gidan nan wadda idan ba a yi gaggawa fidda ita ba to sai ta damu kowa.
Na. Wace irin matsala ce, Mamman?
Na jiyo tarihin na Ogere a wajen mutanensa da suka zauna da shi.
Me suka faɗa game da shi?
Duk abubuwan da suka faɗa a kan shi gaskiya ne. Na Ogere ɓarawo ne sannan kuma manemin mata ne.
Duka dai?
Ƙwarai kuwa, mafita guda ɗaya ce kawai, a kore shi daga cikin gidan nan.
A ba a yi haka ba, Mamman.
Baba, wannan magana ta fa ba ta buƙatar bincike. Kawai a kore shi. Duk da na riga na san ka da tausayi da kuma alkunya. Idan har ba za ka iya ba, to ni ka ban min ragama komai a hannuna. In kora mai jawabi sannan ya tattara kayansa ya bar gidan nan.
Mamman, tashi ka je kawai ka banni da shi. Ni na san yadda zan yi da shi. Je ka kawai. Tashi ka je.
Nagarta ta fi nagarta, cire zancen gizo kenan.
A dai duba maganan nan.
Ba don mutuwa ba da kowa sai ya cire tsoro.
Tun da na dawo abubuwan da nake la'akari da su game da Mamman zai kasance gaskiya, domin wannan ƙibar da yake yi ba wani abu ba ne, taba ce. Kuma ni na san abubuwan da ya faɗa game da na Ogere, anya za su kasance gaskiya kuwa? Amma zan yi bincike a kai. Ya ayyuhallazina amanu la tattabi'u khutuwati shaitan wa man yattabi' khutuwati shaitani fa innahu ya'muru bil fahsha'i wal munkar. ولولا فضل الله عليكم ورحمته ما زكى منكم من أحد أبدا ما زكى منكم من أحد أبدا ولكن الله يزكي من يشاء والله سميع عليم.
Assalamu alaikum.
وعليكم السلام ورحمة الله.
Ya Alhaji.
Barka da kai, na gajiya lafiya.
Ina wuni? A wani lafiya?
Bismillah, zauna.
Ya aiki.
Zauna, bismillah. Sannu.
Barka dai.
Ya sunan ɗan nawa?
Sunana Nur.
Alhamdulillahi, suna mai kyau kuma mai daɗi. Masha Allah. Na ce ka zo ne domin ina so ka gaya mun me ya baka sha'awa a karatun da kai a ƙasar Amurka har kake ba abokinka shawara shi ma ya je ya yi karatu a can.
No, ba ni na ba shi shawara ba. Sometimes idan muna shira ne haka akan yanayin can, idan na ba shi labari yanayin ci gaban ƙasar da yanayin karatunta, sai abin yake ba shi sha'awa har ya ke cewa shi ma yana so ya je.
Na'am. Allah sarki. To kai PhD kai ko masters a can?
A digiri na karanta.
Okay, that's very good. Kamar shekarar ka nawa da dawowa yanzu?
Amma ban fi shekara 2 da dawowa ba.
Shekara 2? To yanzu aiki kake yi ko kuma kasuwanci?
Ba wanda nake.
Ba abin da kake yi?
Babu abin da nake.
To shi kenan. Masha Allah, na gode ƙwarai da gaske. Ba damuwa.
Sai an jima.
Masha Allah, alhamdulillah.
Tashi lafiya.
ولا يأتل أولو الفضل منكم والسعة أن يؤتوا أولي القربى والمساكين والمهاجرين في سبيل الله.
Ni fa kayan nan gaba ɗaya sun bi sun ishe ni wallahi. Kaina Zan je in cire kayan nan.
Ya kuka da shi? Kaga alamun fuskarsa ta yadda da magana da na gaya masa? Zan je bari in je Amerika?
Yaushe ma na samu damar haɗa ido da shi. Ni fa sauri na ringa yi ina ba shi amsoshi, ina so in fice in wuce.
Saboda me?
Haba, wannan baban naku sai ka ce tsohon ɗan jarida? Tambayoyi sai ka ce a kabari.
To dai yanzu tsaya. Ƙarshen maganar ku ya kuka da shi?
To ni dai kawai na karanta mar abin da ya baka sha'awa, ka ji yanayin labarin makarantar ne da yanayin ci gaban ƙasar ya sa kake so ka ji.
To yanzu ka san me? Yanzu je ka, bari in shiga ciki in same shi. Idan na je na same shi, duk yadda ake ciki idan na fito zan gaya maka. Sai na fito.
Nagarta ta fi nagarta, an cire zancen gizo kenan. Ba don mutuwa ba da kowa sai ya cire tsoro.
Wai kai abu ɗaya mana, kana cin abinci kuma kana kallon bol, ka kula da ɗaya.
Yaya da Allah ka rabu da ni. Akan ƙwallon ni zan iya barin abincin nan ma wallahi.
Na ruwanka, ka yi abin da yake gaban ka kai.
Allah ya sa mu cika da imani. Wallahi ni a rayuwata ko ina tsoron mutuwa, amma ba abin da yake tayar min da hankali illa kwanciyar kabari. Ya za a yi abinci ya ƙara suma? An sata kawai kenan a duniya.
Haba da Allah, kai dai ko da yaushe ci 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 ci, tunaninka ci, mafarkinka ci, komai ci.
Ko ku ga dole fa.
Ba shi da laifi, rayuwa shi da abinci.
Wallahi ni in dai zan ga food to farin ciki na canja.
Kai rayuwa na da abinci.
Yasa ko ina a jikinka tabarkalla.
Babu irin kalamai abin nan ɗin da ba zan iya faɗa ba a matsayin na ina ci. In yi Larabci, in yi Indiyanci, in yi Faransa, in yi ce limaza.
Duk fitin da ka gani a duniya yunwa ce.
Barin ƙara da ruwa.
An yi kula wancan azumi baka karya azumin ka ko a banɗaki?
Kai wa ɗan kyakkyawan zato ba a yi wa ɗan kyakkyawan mugun fahimta.
Ka dinga mun kyakkyawan.
Kai a matsayinka na uba ka rinka masa fatan alheri.
Ranka ya daɗe. Wallahi tallahi in ka mutu zan yi kuka.
Ba komai ci, ba komai, ci abincinka.
Alhamdulillah kasira. Mamman Nasir Safwan, ina so mu haɗu. Akwai maganganu masu muhimmanci da za mu tattauna. Kun ji ko? So duk wanda ya gama ya yi ƙoƙari ya zo sai mu zauna.
A fito lafiya.
Nagarta, nagarta, nagarta ikon Allah ce. Wa zai ki nagarta, ku ce ba zai zama mai riba ba.